Bismillahir Rahmanir Rahim. Burin Fansa, kashi na 22. Bayan mako guda, Mina ta samu natsuwa sosai da ƙarfin jiki, haka ta fita ta je ta siya sabon waya da SIM guda ɗaya ta dawo. Ta yi cajin ta, ta sanya SIM, ta saka namba ɗin Bilal da yake ta haddace, sai ta kira. Ta yi sa'a ta shiga, kuma wayar tana hannun Ma'aruf. Ta kusa tsinkewa ya ɗauka tare da yin sallama. Mina ta amsa cikin dasasshiyar murya ta ce, "Ina Bilal?" "Wace ce ke ke magana?" "Ƙawarsa ce." Ta ba shi amsa a taƙaice. "Ayya, baki da labarin ya rasu? Ai ta ranar da za a kai masa amaryarsa 'yan bindiga suka far mana, mutum huɗu suka rasa ransu. Baban amarya da gwaggwanta, sai ƙanwata Jidda da Bilal." Wani irin sakin wayar ta a ƙasa, ta yi baya kan gadonta a sume. Ma'aruf yana ta hello hello ba amsa, sai kashe wayar yana ta hello. Haka Bina ta kasance a wannan halin har gabanin sallar magarib. Sanyin AC da kiran sallah ya sa ta farfaɗo, ta kasa tashi ma, sai hawaye da ke kwaranya a idonta. Ta shiga tuna bayanan Ma'aruf, ta saki kuka mai sauti. Gaba ɗaya ba ta da labarin rasuwarsu, hatta mutuwar gwaggwanta ba ta sani ba sai yanzu. Ita ta bayar cewar babanta ne kaɗai ya mutu. Babu wanda ya sanar da ita adadin wanda suka mutu. Tsayawa faɗin tashin hankali da ta shiga zai iya cinye sauran feji. Mina sai da ta yi mako guda a cikin mawuyacin hali, da ƙyar ta iya saita kanta da giya, domin fita ta yi ta nema inda ake saidawa ta shiga sha babu adadi. Bata saba dama ƙasar nan ba, amma haka take sha dan bata saba da na ƙasar nan ba, amma haka nan take sha dan ba ta da wani option. Wannan ne silar dawowar shan giyan ta gadan-gadan. Duk yadda ta so hana kanta sha, ta kasa. Mina ta ɗago kai ta kalli Sufyan da ke tsiyar da ƙwalla, ta share nata tare da sakin guntun murmushi, ta ci gaba da cewa, "A taƙaice dai, wannan shine silar dawowa ta Kaduna har nake rayuwa ni kaɗai. Bayan na samu wata ɗaya a Kaduna ne na nema gida na samu a Kurmin Mashi. A lokacin ne na je Kano a cikin shigar hijab da niƙab. Na samu labarin mahaifiyata ta yi jinyar wata 3 a asibiti kafin a sallame ta. ‘Yan uwanta suka tafi da ita Gombe tare da ƙannena. Ɓangaren su Umma na samu damar zuwa gida, na keɓe da ita, na bata labarin komai a taƙaice. Sannan na danƙa mata takardun kadarorinsu, na buƙaci da su bar garin saboda gudun faruwar wani abu. A nan ne take sanar da ni cewar maman su Ma'aruf za ta tafi da su can Damaturu su ci gaba da rayuwa. Za su bar amanar dukiyarsu a hannun baffa na Kamis. Zai ci gaba da kula da su don ta yaba da kulawar da ya ba su. Kuma duk lokacin da ta gan shi tana ganin tamkar baba ne. Ta bani maƙudan kuɗi tare da ATM na akawun ɗin Bilal da komai na bankinsa. Ta ce na ci gaba da amfani da kuɗin ciki. In sun kusa ƙarewa, na sanar da ita, insha Allah kuɗi ba zai yanke min ba. Sannan duk lokacin da na kammala komai na same su a Damaturu. Na yi rayuwa da su a can, haka na rabu da su muna kuka. Sai da na shekara 2 a Kurmin Mashi ina rayuwata cikin ƙunci tare da bincike akan lamuran su Alhaji Maina. Banda matsalar kuɗi domin ba su taɓa yanke min ba. Sanya min ido da mutane suka yi ne yasa na bar Kurmin Mashi na dawo nan Barnawa. Har tsawon lokacin nan da na ɗauka ban sanya mahaifiyata da ƙannena a ido ba. Haka su masu Umma ban je wajensu ba, sai dai in ina buƙatar kuɗi ina tura mata text ne ta sanya Fa'iza ta saka min ba tare da mun yi waya ba. Dawowa ta unguwarku shine Allah ya bani nasarar samun wasu bayanai akan Alhaji Nasir. A taƙaice dai na samu nasarar haɗa wannan lu'ulu'un, na lalata sihirin. Nan ta ci gaba da bashi labarin yadda ta samu nasara a kansu, har kama ta da Mujahid ya da kuma yadda abin ya shafi Sufyan. Kuma Bina ta faɗa masa har zuwa dawowarta Kaduna. Ta nisa tana cewa, "Ba na so Mujahid yana bibiya ta saboda kar su Alhaji Maina su samu damar da za su ga bayana. Shi yasa nake so na bar garin nan. Akan ido na saka harbi mahaifina ya rasu. A ranar na rasa gwaggota da mijina da kuma Jidda cousin ɗinsa. Ba zan taɓa yafe musu ba." Ta ƙare magana tana matsanancin kuka da ƙarfi. Sai da ta kuka mai isar ta, kana ta yi shiru ta ƙara fuskar ta. Sufiyan ta ce cikin dakiya, "Dan Allah Sufiyan, ka manta da ni a cikin rayuwarka, kamar yadda ni ma zan yi ƙoƙarin mantawa da kai. Zan bar garin nan domin sauya rayuwata gaba ɗaya." Wani irin kallo yake binta da shi ya ce, "Ki faɗi abin da zai yiwu ba wannan ba, domin babu inda zaki, ke bari ki ji, wallahi ba zan iya rabuwa da ke ba, ki sauya tunani, saboda labarin ki ya ƙara min ƙarfin gwiwar da ba zan iya nesa da ke ba." "To wai saboda me? Yaushe ka san ni da har na samu wannan matsayin a gare ka? Kar ka manta, mahaifiyarka ba ta son alaƙata da kai. Mubina, ina son ki da aure. Ina ƙaunar zama da ki, ina son ki duk wadda ƙaddarar da ta same ki. Yau ce ranar da ya kamata a ce kin san haka. Ba zan iya rabuwa da ke ba saboda na jima ina ɗawainiya da son ki a raina. Batun mama mai sauƙi ne, zan fahimtar da ita. Ni ba macen da ya kamata ka aura ba ce saboda ba cikakkiyar budurwa nake ba. Ina shan giya, sannan ma rayuwata a yanzu haka ta riga ta watse, ban cancanci ka so ni ba." Wani irin zabura ya miƙe juya mata baya ce cikin ɗaure fuska, "Wallahi ina son ki ko a yaki."
Kar ki ƙara aibata kanki a gabana, sannan ni na yi imani da ƙaddara mai kyau ko akasinta, sai dai idan ni ne ban miki ba saboda ban da arzikin da zaki so ni. Haba Sufyan, me yasa zaka ce haka? Ta faɗa ita ma tana miƙewa ta ƙure bayansa da ido cike da damuwa. Ya juyo ya kalle ta yana guntun murmushi, idonsa ya kawo ƙwalla suka zubo, ya ce cikin sanyin murya, "In ba haka ba ne, to ki so ni, ki amince zaki aure ni Bina. Wallahi ina son ki, zan zame miki garkuwa. Na samu miki farin ciki da kwanciyar hankali. Amma Sufyan, a yanzu ni babu tsarin aure a rayuwata. Tuni aka kashe soyayya a zuciyata, don Allah ka janye wannan maganar. Ni barin garin nan zan yi na sake sabon rayuwa." To ki tafi, ba zan hana ki ba, amma ki sani kin tafi min da sauran jin daɗin rayuwata saboda ina son ki tamkar bugun numfashina. Fatan alkhairi zan ci gaba da yi miki a duk inda kike. Ya kamata mu tafi saboda yamma ta yi, gashi har la'asar ta wuce. Yana cewa haka ya tsuguna ya ɗauki wayarsa ya sanya aljihu, ya mance ma da zancen Mujahid. Ya yi gaba ba tare da ya ce mata komai ba. Da kallo ta bayansa tare da fidda ƙwalla mai zafi da jin raɗaɗi a ranta. Tabbas sai yanzu ta gane son Sufiyan ya jima da samun gurbi a cikin ranta, sai dai ba za ta taɓa bari ya ci galaba a kanta ba saboda ba su dace da juna ba, ya fi ta nagarta. Haka ta share hawayenta ta ɗauki jakarta ta bayansa, har ya yi mata nisa ta kara da sassarfa ta cin masa tana nishi. Bai waigo ba, ya ci gaba da tafiya. Ita ma bata ce masa ba har suka isa inda ya fakin mashin, ya kunna tare da karkata mata ta hau suka wuce. Ɓangaren Mujahid kuwa suman zaune ya kasa kashe wayar, ga earpiece a kunnensa, ya ji komai har iskan mashin da suke kai yana ji. Hawaye ne ke bin kuncinsa mai zafi sosai, zuciyarsa tana tafarfasa. Kamar an tsikare shi ya zabura ya miƙe, ya naushi bango, wanda hannunsa sai da ya ƙara alamar ya ji wa kansa ciwo. Ya buga kansa a bango nan take ya fashe. A sannan ne ya ɓarke da kuka mai sauti, ya zauna dirshan akan tiles. A firgice mai gadi ya farka daga barci, ya iso wajensa yana tambayarsa lafiya. Mujahid kuka kawai yake kamar ƙaramin yaro. Tausayin Mubina ya gama bin sassan jikinsa da dana sani ya wanke masa ƙwaƙwalwa. Zuciyarsa tana raya masa mummunar hukuncin da zai aiwatar wa mahaifinsa. Shi yasa aka ce babu kyau tsaurara bincike. Gashi yau ya binciko abin da ya gagari jinsa. Ya zame masa babban miƙi wanda ba zai warke ba. Direba ganin ya ƙi yin shiru ya yi saurin zuwa inda ya kwanta, ya ɗauki wayarsa da ya kashe don gaba ɗaya tunaninsa ya bashi ko mutuwa aka gaya masa. Ya kunna ya kira mai gadi ya ɗauka cikin faɗa yana cewa, "Fi sabilillahi, ina ka shiga tun jiya ana ta neman ka, an kira wayar ka shiru bata shiga ba. Yau Alhaji da kansa ya yi tuƙi zuwa Kaduna gidan Saifullahi, Allah yi wa Aisha rasuwa." Direba ya ɓarke da salati yana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaushe ta rasu? Ɗazu da safe, yanzu haka mutanen gidan sun kai tun ɗazu. Allah ya ji kanta da rahama ya gafarta mata. Mai gadi ya ce amin, sai suka yi sallama. Mujahid ya tattaro hankalinsa yana sauraron wayar direba kafin ya yi magana, direba ya riga shi. Yallaɓai, haƙuri za ka yi, dukkan mai rai mamaci ne. Addu'a take buƙata a yanzu ba kuka ba. Cikin rashin fahimta ya miƙe tsaye wanda mamaki ƙararrai bayyana a fuskar sa ya ce, "Wace ce ta rasu?" Direba shi ma ya kalle shi da mamaki. Ina ce an sanar da kai rasuwar Aisha ce, shine kake kuka? What? Ya faɗa da ƙarfi sai ya dafe gefen zuciyarsa da ya masa wani irin harbawa kamar zai faso ƙirjinsa ya fito. Bai jira amsar direba ba ya fice da sauri har yana cin tuntuɓe. Direba ya ɗauki kin mota da sauri ya bi bayansa, mota kawai suka shiga suka wuce gidan Saifullah cikin tashin hankali. Mutanen Kano tuntuni suka iso, haka ma su Alhaji Nasir sun iso daga Abuja. Gidan ya cike da mutane 'yan gaisuwa. Alhaji Maina ya nuna rashin jin daɗinsa akan rashin jiransu da Saifu bai yi ba. Aka kai Aisha makwancinta. Haƙuri kawai ya basu, iyaye mata suna cikin gida a babban falo, sai koke-koke suke yi. Su kuma mazan suna farfajiyar gidan bisa kan babbar tabarma, sai karɓar gaisuwa suke yi. Su Mujahid suna isowa suka shiga cikin gidan da yake gate a buɗe yake. Ko gama fakin direba bai ba, Mujahid ya fito da sauri ya nufi wajen taron jama'ar. Yana zuwa tsakiyar gidan ya hango abbansu sai ya ci birki ya tsaya tare da sakin wani irin marayan kuka. Ya zube a gurin ya zauna dirshan. Da sauri Musti, ƙanin Saifu ya iso wajensa yana bashi baki. Kuka yake da sauti kamar zararre, gaba ɗaya ya fita hayyacinsa. Idanunsa sun yi tulu-tulu da ja. Tsinkakken majina yana fitowa daga hancinsa. Ganin ya ƙi yin shiru, duk hankalin jama'a ya dawo kansa. Ya sa Alhaji Nasir da Tahir suka miƙe suka zo wajensa. Yana ganin su ya zabura ya miƙe yana ja da baya saboda baya ƙaunar ganin su. Tsana da tsoron su ya dabaibaye shi. Musti ne ya kama shi har suka iso suka riƙe shi. Ya fusge yana ƙara kuka. Babu irin lallashinsa da basi ba, amma ya ƙi sauraron su. Daga ƙarshe komawa suka yi suka zauna, sai Saifu ne ya taso ya zo wajen. Ya yi nasarar shawo kansa ya yi shiru. Sai ya wuce da shi cikin gida, ya kai shi wani fat ya kwantar da shi a dogon kujera. Kana ya zauna gefensa yana yi masa nasiha. Mujahid dai kallonsa yake yana sauke ajiyar zuciya har sai da hankalinsa ya dawo jikinsa. Kana ya tashi ya zauna, ya magana cikin sarƙewar murya. Rashin lafiya ta yi kome? Saifu ya sauke numfashi, ya ba shi labarin komai da ya faru a taƙaice. Mujahid ya murmushi domin nan take zargin mahaifinsa ya zo masa ya ce a ransa, wa ya sani ma ko su ne suka kashe ta?
A fili kuma ya ce, Allah ya ji kanta da rahama, ya gafarta mata. Amin ya rabbi. Ka shiga kai wanka, dan na kula a gajiye kake, ga ciwo nan ma a goshinka. In ka natsa sai ka fito ko? To kawai ya ce masa, sai ya miƙe ya fice. Ya bayan Saifu da kallo cike da tsantsar tausayin kansu. Kwana 3, Barnawa. Bayan sallar asbahi gari ya fara haske, Bina ta fito cikin shirin tafiya. Sanye take da atamfar riga da zani, ta sanya dogon hijabi amma bata sanya niƙab ba. Duka jakar kayanta ta fito da su. Dama ta yi da wani mai mota Sheraton. Sun yi ciniki zai zo ya kwashe ta da kayanta. Tun kafin sallar asbahi ya zo ya gama loda kayanta duka. Katifa ce kawai ta bari saboda ba za ta iya kayanta ba. Amma hatta kayan kicin ɗinta ta kwashe. Ta rufe ƙofar gidan tana kallon su, hawaye ya cika mata ido. Direba yana gama sanya turori ɗin ya ce, "Hajiya, na gama, sai tafiya ya rage." Ta ce, "To." Kana ta shiga gaban mota. Direba ya shiga shi ma ya tada motar suka wuce. Sun zo wajen mai shayi, ta ce direba ya tsaya, sai ta ciro wata farar takarda ta fito. Ta isa wajen buzu mai shayi. Suka gaisa, sannan sai ta bashi wasiƙar cewar ya bawa Sufyan. Sai ta koma mota suka wuce. Ba su yi tafiya mai nisa ba ta ƙara cewa direba ya tsaya a ƙofar wani gida. Ta sauka ta shiga gidan, ta samu matar mai gidan suka gaisa. Kana ta miƙa mata key ɗin gidan da take zaune, ta ce, "Ki ba wa 'yan labai cewar na saki gidan, ya sanya haya, na koma mahaifata. Yanzu haka mota yana waje, zan tafi." "Allah sarki, to Allah ya tsare hanya, ki gaida manyan." Matar ta ce tana amsar key ɗin. Mina ta amsa da amin, kana ta fito suka wuce. Tana mai jin babu daɗi a ranta akan Sufyan. Ba ta so suka yi rabuwa haka ba, saboda tun ranar da ta bashi labarinta suka dawo ya sauke ta, to bata sake bari sun haɗu ba. Ba ta ɗaukar wayarsa kuma ba ta yi masa reply a duk saƙon da ya tura mata. Ita kanta ta takura zuciyarta ne don ko ba komai ya yi ɗawainiya da ita. Bai cancanci haka da gargare ta ba, amma ba yadda ta iya, don hakan shine mafi alkhairi a gare su ita da shi. A hankali zai manta da ita kamar yadda take ganin ita ma za ta manta da shi. Ƙarfe 7:30 na safe Sufyan ya fito daga gida. Ya isa wajen mai shayi don ya rage lokaci kamar yadda ya saba. Yana isa suka gaisa, kana ya ɗauko saƙon Bina ya bashi yana cewa, "Ga saƙo daga ƙawarka, ta ce in baka. Ɗazun nan ta wuce a wata mota ita da wani, kamar ma tafiya ce za ta yi. Dan na ga motar cike da kaya." Sufyan ya amsa jikinsa yana rawa ya ce, "Wace ƙawata kenan kake magana? Ni da nake namiji, me zai haɗa ni ƙawance da mace? Yarinyar gidan can ce fa mana." Ya bashi amsa tare da nuna masa gidan Bina. Sufyan ya guntun murmushi dan ya gane, sai ya shiga buɗe takardar ya soma karantawa a zuciyarsa. Amincin Allah ya tabbata a gare ka, Sufyan. Na san lokacin da saƙon nan ya ishe ka, tafiyata ta yi nisa. Insha Allah, yau na nufi Gombe wajen mahaifiyata. Dan Allah ka yi haƙuri da duk abin da na yi maka. Na yi ne saboda na kuɓutar da kai daga matsalolina. Don har yanzu ina cikin tasko tun da su Alhaji Maina suna raye. Shi yasa na shirya tafiya yau, na yi nesa da kai tun kafin son kai ya min illar da zai hana na aiwatar da abin da zuciyata ta yi niyya. Sufyan, ka sani kai ne mutum na farko da zuciyata ta so, ta aminta da shi a lokaci guda. Ina mai baka shawarar kar ka yi tunanin biyo bayana domin ba za ka ganni ba. Duk lokacin da ka tuna da ni, ka yi min addu'a da fatan alkhairi. A hankali za ka saba da rashina, ka manta da ni kamar yadda ni ma zan yi ƙoƙarin mantawa da kai. Mubina Mamma. Sufiya yana gama karantawa sai kawai ya yi baya ya faɗo daga kan benci ya sume a gurin. Cikin tashin hankali mai shayi ya zo ya tarbo shi yana kiran sunansa. Mutanen da ke gun su ma suka tsaya a kansu suna salati. Ganin da gaskiyar su ya sanya wani ya ɗauko ruwa suka shiga yayyafa masa. A hankali numfashinsa ya dawo yana fita da sauri da sauri. Sai dai lokacin Aliyu ya iso yana ganin abokinsa a wannan halin, ya tsugunna cike da tashin hankali ya kamo shi. Sai ya shiga tambayar mai shayi abin da ya faru, bai rage masa komai ba, ya ba shi labari. Aliyu ya buƙaci ganin wasiƙar, wani mutum ya miƙa masa ya amsa ya karanta. Ajiyar zuciya ya saki ya dawo da kallonsa ga Sufyan yana cewa, "Dukkan tsanani yana tare da sauƙi, Sufyan, ka riƙa dauriya don Allah. In abu ya yi maka tsanani, ka yi saurin kau da shaiɗan a zuciyarka, kana ambaton inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa aklibni khairan minha. Insha Allah komai zai yi daidai." A hankali Sufyan ya motsa bakinsa ya shiga maimaita abin da abokinsa ya tunatar da shi. Cikin ƙanƙanin lokaci bugun numfashinsa ya soma yin daidai. Ta anjima ya ji ƙarfi ya zo masa, sai ya tashi ya zauna yana mai ci gaba da ambaton Allah. A lokacin ne mama ta ƙaraso don har an samu wanda ya je sanar mata. Mama ta shiga rafka salati tana faɗin, "Na shiga uku. Wannan yarinya tana son gadon bayan ka Sufiyanu. Allah ya tsine miki albarka Mubinatu, ya shiga tsakaninmu da ke." Sufiyan ya ɗago ya kalle ta cike da takaici. Yau ce rana ta farko da ya ji haushin mama sosai akan Bina. Bai ce komai ba, ya yunƙura zai miƙe, jiri ya ɗebe sa zai faɗi. Aliyu ya saurin kama shi sai suka miƙe tare. Suka soma tafiya, mama tana bin sa a baya sai la'antar Mubina take yi. Gidan Saifu. Yau ne ranar da aka yi addu'ar uku na rasuwar Aisha. An yi sadakar abinci da abin sha.
Mutane sun zo sosai, har danginsu da ke Kano sun zo. A ranar ne Alhaji Tahir da matarsa suka koma Kano, suka bar Salma tare da su Shukura. Dan ta ce ba za ta koma ba sai an yi sadakar bakwai. Mujahid yana nan bai tafi ba, ya saki jiki tamkar komai bai faru ba. Ya samu hutu saboda ya sanar wa kwamishina uzurinsa na rasuwar. Saifu ma ya samu hutu, duk suna tare suna karɓar gaisuwa tare da iyayensu. Gombe. Mubina sun isa lafiya, da yake tana da cikakken adireshin inda su mama suke, rabonta da garin tun kafin ta kammala secondary da suka zo wani biki. Gidan yana nan yadda yake, sai ɗan gyare-gyare da aka yi masa na zamani. Iyayen mama talakawa ne masu rufin asirin Allah. Mahaifinta ya rasu tuntuni, sai mahaifiyarta ce ke raye. Gidan sashi biyu ne, gefen kakanta da kuma ɓangaren yayan mama da yake zaune da iyalinsa har mata biyu. Tun dawowar mama take zaune da mahaifiyarsa a ɗaki guda. Sai Aliyu kuma an ba su nasu ɗakin su biyu, suna rayuwa cikin sauƙi da lumana. Baffa Kamis duk bayan wata yake yi masa aiken kuɗi ta account, kuma shi ke ɗawainiyar karatun su Aliyu wanda yake jami'a a nan Gombe. Sai Ahmed da yake ƙoƙarin kammala secondary. Mama ta samu sauƙi sosai, tana gane mutane, sannan tana yin magana, sai dai ba sosai ba. Ta fi zama shiru, wanda wani lokacin haka dan ta yi ta kuka. Suna ta ƙoƙarin yi mata magani na asibiti da na gargajiya, hatta na.